وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 9 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 7 miladiya ta 2019. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine darasinmu na 173 bayan hutu da muka samu, ko in ce tsaiko da muka samu na ci gaba da tafsiri a wannan masallaci saboda azumin watan Ramadan. Allah subhanahu wata'ala ya sake ba mu dama, gashi za mu ci gaba da wannan majalisi insha Allah. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukan da muka gabatar a cikin wata mai alfarma, watan Ramadan. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin yantattun bayansa. Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu, ya yafe mana gazawanmu. A waɗannan lokuta da suka wuce an samu 'yan rashe-rashe, musamman wanda yake da alaƙa da wannan majalisi da kuma 'yan uwa Ahlus sunna na cikin wannan gari na Kano. A jiya Laraba, a shekaran jiya Laraba, Allah ya yi wa Alhaji Umaru Sarkin Yaƙi rasuwa. Da duk wanda yake wannan majalisi ya san Alhaji Umaru Sarkin Yaƙi, tsohon ɗan majalisi ne kusan tun farko, tare da su aka assasa wannan tafiya. Allah ya masa rasuwa jiya bayan doguwar rashin lafiya da ya yi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ta zama kafara gare shi. Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, ya haskaka masa makwancinsa. Ubangiji ya alkinta masa iyalansa a bayansa. Sannan akwai Alhaji Muhtari Idris, wanda shi ma bayan sallar, wato wannan sallah ta Ramadan, har ma ya kammala wato sitta Shawwal nashi, Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya yafe masa, ya gafarta masa, ya haskaka masa makwancinsa, ya yalwata masa kabarinsa. Akwai Alhaji Salihu Zango Sto, da shi ma ga duk waɗanda suke tafiyar sunna a wannan jiha ta Kano sun san shi da irin gudunmawar da yake bayarwa a gurare daban-daban. Shi ma Allah ya karɓi ransa a cikin watan Ramadan. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala shi ma ya yafe masa, ya gafarta masa, ya sanya mutuwa hutu ce a gare shi, kuma abin da ya bari a baya Ubangiji ya kula masa da su. Akwai kuma ɗan uwa Malam Jamilu Cedisto, wanda shi ma ma'abocin wannan majalisin ne, ko shi ana tare da shi, shi ma ya gamu da hatsarin mota, Allah ya masa rasuwa bayan sallah. To shi ma muna masa addu'a Ubangiji ya yafe masa, Ubangiji ya gafarta masa zunubansa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu gaba ɗaya. Akwai kuma ƴan uwa da suke fama da rashin lafiya mai tsanani, suna buƙatar addu'ar mu. Akwai ɗan uwa Alhaji Marwana ya kasai, waɗanda suke tare da mu a majalisin na Rijiyar Zaki na Markazin Imam Al-Bukhari sun san shi, sun kuma san irin gudunmuwar da yake ba wannan masallaci da masallatan da suke wannan guri. Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, ana tunanin ma za a fidda shi waje don yi masa aiki. To muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya sawwaka masa, Allah ya yaye masa abin da yake damunsa, Ubangiji subhanahu wataala ya bashi sauƙi. Hakanan akwai mahaifiyar ɗan uwa Ali Honda, yana cikin 'yan agajinmu a nan, shi ma mahaifiyarsa tana fama da cutar kansa, to ita ma tana buƙatar addu'ar. Akwai ɗan uwanmu Malam Nura Aliyu, wanda shi ma muna tare da shi kullum, wanda suka sani da shi muke fita Juma'a tare da Alhaji Ɗanladi, muke zuwa sallar Juma'a sau tari. To shi ma yayarsa tana fama da rashin lafiya mai tsanani a nan asibitin Aminu Kano, tana buƙatar addu'o'inmu, kuma muna addu'a ga dukkan wasu marasa lafiya.
Allah ya ba su lafiya. Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Nas'alullah al-azim rabbal arsh al-karim an yashfiyahum. Nas'alullah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyahum. Nas'alullah al-karim rabbal arsh al-azim an yashfiyahum. Allah ya ba su lafiya, ya ba su lafiya. Kuma masu lafiyar, Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mana lafiya. Mun kwana akan aya ta 221 a cikin Suratul Baqara, wanda daga nan ne za mu tashi. Bismillah. Darasi na 173.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Na'am. Akwai wanda muka manta ba mu ambata ba, akwai yayan mahaifin ɗan uwa Malam Mubarak wanda muke tare da shi koyaushe a nan shi ma, akwai yayan mahaifinsa Alhaji Ali Usman Kolo, shi ma Allah ya masa rasuwa a cikin Ramadan. ‘Ya'yansa muna tare da sunan koyaushe, haka shi ma muna masa addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe shi, Ubangiji ya yalwata masa cikin kabarinsa, ya haskaka masa makwancinsa, Allah ya alkinta masa bayansa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrika, kuma lalle baiwa mu'mina tafi alkhairi sama da ya mushrika, walau a'jabatkum, koda kuwa 'yar mushrika za ta burge ku. Wala tunkihul mushrikina, kada kuma ku aurarwa da mushrikai maza hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Wala abdun mu'minun khairun min mushrik, kuma lalle bawa mumini ya fi ɗa mushriki, walau a'jabakum, koda mushrikin ya birge ku. Ula'ika yad'una ila an-nar, waɗannan su ne suke kira zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljannati wal magfirati bi izni, Allah kuma yana kira ne zuwa ga aljanna da gafara da izininsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nas, yana kuma bayanin ayoyinsa ga mutane, la'allahum yatadhakkaruna, domin su wa'azantu. Wannan aya ta zo domin bayanin auratayya tsakanin musulmi da mushrikai. Lokacin da wannan sura ta sauka, Suratul Baqara, musulmi ba su gushe ba suna gauraye da mushrikai a Madina, haɗa ake ana zaman tare. Kuma sannan musulmi suna da ‘yan uwa makusantansu waɗanda ba su gushe ba, su kuma mushrikai ne suna Makka. To saboda haka wannan zamantakewa da wannan kusanci zai iya sanyawa wasu daga cikin musulmi su yi sha'awar auren wasu daga cikin mata mushrikai, ko kuma a samu wasu daga cikin maza mushrikai su yi sha'awar auren wasu mata musulmi. To shine sai Allah subhanahu wataala ya bayanin wannan, kuma za mu ga bayanin ya zo daidai inda ya dace. Ubangiji ya sanya wannan bayani na hukuncin auren musulmi da waɗanda suke mushrikai a gurbin da ya dace a cikin ayoyin Suratul Baqara, domin ya zo bayan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi hukuncin cakuɗeɗeniya da marayu ta fuskar abinci, ta fuskar dukiya. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum Allahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Ubangiji yayi wannan bayani, ya faɗi cewa babu laifi mutum ya gauraya abincinsa, ya haɗa abincinsa da na maraya da yake kula da shi, illa iyaka dai ya yi abin cikin wato maslaha, abin da zai Ciyar da dukiyar maraya gaba, ba abin da zai ciyar da ita baya ba, ba kuma abin da zai cutar da shi marayan da dukiyarsa da shi ba. To bayan wannan sai Ubangiji kuma ya kawo batun auratayya tsakanin musulmi da waɗanda suke da mushrikai. Saboda musulmi suna da ƴan uwa, suna da mawali waɗanda suke mawalinsu ne, suna mushrikai ne kuma suna nan ba su gushe ba a cikin shirkarsu. To waɗannan da ba su gushe ba a cikin shirkarsu ko kuma waɗanda suka mutu suna cikin shirka sun bar watakila marayu kuma suna da dangantaka da musulmi. Sun bar marayu, an kashe iyayen a yaƙin Badar da kuma yaƙe-yaƙen da aka yi na bayan Badar. To bayan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi hukuncin wato cakuɗeɗeniya a cikin dukiyar marayu, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo kuma maganar surkutaka tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, watakila marayu ne waɗanda suke da dangantaka da musulmi. To ya kamata a ci gaba da hulɗa hatta ta kai hulɗa ta auratayya, da kuma an san cewa mafi ƙarfin hulɗa da alaƙa da za a ƙulla ta zamantakewa ita ce surkutaka, ita ce mafi ƙarfin alaƙa da hulɗa da za a ƙulla ta zamantakewa. To shine sai Ubangiji subhanahu wataala bayan kawo zama da alaƙa da marayu sai kuma ya kawo batun aure bayan wannan, saboda ita ce mafi girman alaƙa da mukhalaka da za ta faru tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Alwahidi a cikin littafinsa Asbabun Nuzul ya rawaito daga Amr ibn Hammad, shi kuma daga Asbat, shi kuma daga Suddi, daga Abi Malik, daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas gangane da wannan ayar wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, Abdullahi dan Abbas yana cewa wannan aya ta sauka ne game da sha'anin Abdullahi ibn Rawaha. Yana da wata baiwa sauda baka, wa innahu ghadiba alaiha falatamaha. Wata rana sai ta fusata shi, sai ya mare ta, sannan sai kuma hankalinsa ya tashi. Gashi ya mari baiwarsa, hankalinsa ya tashi, sai ya je ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya bashi labarin wannan baiwa da ta fusata shi, kuma gashi har ya daga hannu ya mare ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, ma hiya ya Abdullah, wace ce wannan baiwar taka ya Abdullah, ya take? Sai ce, ya Rasulullah, hiya tasumu wa tusalli wa tuhsinu alwudu. Bai wannan tawa baiwa ce mai yawan azumi, mai sallah, kuma ta iya alwala, wa tashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, kuma tana shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai manzansa ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abdullah, hadhihi mu'mina. Ya Abdullah, wannan fa mu'mina ce. Ta samu wannan shaida daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan lokacin sai Abdullahi ibn Rawaha sai yake ganin me zai yi ya kankare wannan laifin na daga hannunsa ya mare ta. Sai yake cewa, fa wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan la'atiqannaha wa la atazawwajannaha. Yace, na rantse da wanda Allah ya aiko ka, na rantse da wanda ya aiko ka a matsayin annabi, wallahi sai na yanta ta kuma sai na aure ta. To shikenan sai ko yayi hakan, ya yanta ta kuma ya aure ta a matsayin matarsa. To sai aka samu wasu daga cikin musulmi suna ta sukan abin da yayi, ana cewa ya auri baiwa, baiwan ma ga yanayinta, kun san Balarabe kuma ya auri bakar fata. In ce fa baka a irin nan fa ba irin bakin mu ba, tattarnai haka. A'a. Mu ai babbaku ne, amma ba akwai baki irin mutanen Habasha. Yawwa, wannan su ma su ne baƙaƙen. To saboda haka sai ya aure ta. Kamar duk da haka aka riƙa sukansa, ana cewa gashi gashi ga abin da yayi. Faqalu nakaha ama, wai kajima baiwa ya aura. Saboda haka sai suke ganin kamar yayi wani abu. Sannan kuma suna son su ga cewa sun auri ƴaƴan, wato sun aurarwa da mushrikai ƴaƴansu, ko kuma sun auri wato sun auri ƴaƴan mushrikai. Wato suna son alaƙa ta ci gaba tsakaninsu da mushrikai ta hanyar auratayya saboda kusanci da suke da shi na dangantaka.
Wasu kuma saboda darajar da suke da ita da martaba da suke da ita a cikin al'umma, don haka suke sha'awar 'ya'yansu su auri 'ya'yansu ko kuma su auren musu. To sai Allah ya saukar da wannan ayar a ciki, ya ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrika. Ku kuna son ku auri mushrika, shi ya aure baiwa mu'mina, to wannan baiwar mu'mina tafi mushrikar da kuke so ku aura saboda darajarta, saboda matsayinta. Muhammad ibn Nasr al-Marwazi da Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, Muhammad ibn Nasr al-Marwazi a cikin littafinsa As-Sunnah da Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir sun fitar da ruwaya da kyakkyawar salsala, shi ma daga Abi Malik al-Ghifari daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa wannan ayar da ta sauka wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, da wannan ayar ta sauka sai musulmi suka kauracewa auren dukkan wanda yake da alaka, wata mace da take da alaka da shirka ko su auren musu, har sai da Allah subhanahu wataala ya saukar a bayanta a cikin suratul ma'ida, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amuhum hillun lakum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan. To daga nan ya ce fanakaha an-nasu nisaa ahlil kitab. Da can gaba ɗaya sun kaurace wa auratayya daga dukkan wani wanda yake da dangantaka da kafirci. To bayan wannan aya ta sauka sai suka auri wasu daga cikin, sai suka auri matan ahlul kitab. Allah subhanahu wataala yana cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Annikahu a lugar larabci ana nufin ɗaurin auren shi kansa. A haƙiƙanin lugar larabci ana nufin annikah, ana nufin ɗaurin auren. Sukan ce nakaha fulanun fulana ko su ce nakahat fulanatun fulanan, wanda yake nuna annikah a nan ana nufin al'aqd, ɗaurin auren. Saboda haka kalmar nakaha haƙiƙaninta a harshen larabci tana nufin al'aqd, ɗaurin aure. Domin yawaita isti'malin, wato amfani da kalma da wata ma'ana, shi yake tabbatar da cewa wannan kalma, wannan ma'anar haƙiƙa ce a cikin wannan kalmar. Wato ba a ci ɗauke ta ba zuwa ga ma'anar ta majazi, wato abin da ya halatta a yi amfani da shi a harshen larabci. Saboda haka tarawa da mace a kirawo shi nikah, shi wannan kinaya ce, amma ba shine asalin kalmar nikah take nufi ba. Wasu kuma suka akkasa abin, suka juya abin, suka ce kalmar nikah tana nufin namiji ya tara da mace, shine asalin kalmar nikah take nufi, amma akan yi amfani da ita ana nufin ɗaurin auren. Wato suka juya maganar farko suka akasa ta. To amma dai waccan ta farko ita ce tafi ƙarfi. Wasu daga cikin malaman Shafi'iyya sun zaɓi wannan ƙauli na farko. Akwai waɗanda ma suka ce kalmar nikah lafz ne mushtarak, yana ɗaukar duka ma'anonin biyu, wato babu wani fifiko tsakanin ma'anar biyu, wato ɗaurin aure da kuma tarawa, saduwa, duk yana nufin nikah. To amma wannan maganar ta fi ma rauni sosai. Allah ce wala tankihul mushrikati. A duk inda kalmar ashirku ta zo a cikin Alƙur'ani, isti'malin kalmar shirk a cikin Alƙur'ani ko kalmar mushrikuna da mushrikat, ana nufin mushriku al'arab, mushrikan larabawa waɗanda suke bautawa alloli barkatai, su ne ake nufi da al-mushrikuna a cikin harshen Alƙur'ani. Duk da harshen Alƙur'ani yayi magana al-mushrikina, to zaka samu yana nufin waɗannan larabawa waɗanda suke bautawa alloli daban-daban, suna shirka da su, suna haɗa su da Allah subhanahu wata'ala. A kalmar kuffar, kafirai, tana nufin wato a amumin kalmar al-mushrikun ta fi gamewa, domin kalmar kuffar tana nufin ɓangarori guda biyu, wanda tana ɗaukan mushrikai, tana ɗaukan kuma ahlul kitab waɗanda suka jirkita addinin su, suka kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Kaga alladhina kafaru, Allah sai fassara alladhina kafaru da cewa su ne Ahlul kitabi wal mushrikina, sai ya zama da mushrikuna ɗin nan Qasim ne na ahlul kitab, ko Qasim kuma qisim ne na al-kuffar. An gane ko kalmar al-mushrik qismun min aqsamil kuffar wa qasimun li ahlul kitab. Saboda kan aka ce kuffaru, Bangarori biyu Alqur'ani yake nufi, yana nufin lokaci, yana nufin al-mushrikuna za su shiga ciki, ahlul kitabi waɗanda suka kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallama su za su shiga ciki. Su ahlul kitabi su sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzannin Allah, sun yi imani da littattafan Allah. Ila iyaka sun yi inkarin manzancin Annabi Musa alaihi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yahudawa sun yi inkarin manzancin Annabi Isa da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma a dunkule su ma sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzan Allah, sun yi imani da littattafai, sun yi imani da ranar lahira, sun yi imani da aljanna da wuta. Saboda haka sai suka sha bamban da almushrikuna, da su ba su yadda da kaɗaitakar Allah ba, ba su yadda da cewa akwai wata rayuwa bayan mutuwa ba, ba su yadda da wasu annabawa da Allah ya aiko ba, ba su yadda da cewa Ubangiji ya saukar da wasu littattafai ba. Saboda haka tanan sai suka sha bamban da ahlul kitab. Nan da Allah ya ce wala tankihul mushrikati, yana nufin mata mushrikai waɗanda suke cikin masu bautar alloli daban-daban tare da Allah. Ce wala amatun mu'minatun hatta yu'mina, wala amatun mu'minatun khairun min mushrika. To wala amatun mu'mina, mutum ya auri baiwa mu'mina ya fi ya auri ya mushrika. Wannan don a nuna ƙasƙancin mata mushrikai, kuma a gargaɗi musulmi akan cewa kar su aure su, kada kuma su ruɗi da abin da za su gani tattare da ya mushrika na zantin wata ya ce, sannan ga ta da kyau, sannan ga ta da dukiya, sannan watakila ta fito daga gida wanda yake dan wato gida mai asali, ko kuma gida wanda yake da wani iko, wata sarauta. Kar su ruɗu da wannan, domin wannan shine yakan sa a ruɗu da mace har a aure ta. To shine Allah subhanahu wataala yake nuna cewa walau a'jabatkum, ko da ta birge ku, ta ina za ta birge ku? Ta ba ku sha'awa, ta kasance kyakkyawa ce ko mai dukiya ce, ko kuma ta fito daga gidan sarauta, ko ta fito gida waɗanda suke da wani asali, suke da wani matsayi a cikin al'umma. To ko da waɗannan abubuwa duka sun haɗu tattare da mace mushrika, to amatun mu'minatun khairun minha, mace baiwa mu'mina tafi wannan. Don haka idan mutum ba zai iya auren hurra ya mumina ba, to ya auri amatun mu'mina khairul lahu min an yatazawwaja hurratan mushrika, yafi akan ya auri ya wacce take mushrika. So haka al'ama a nan ana nufin al-mamluka, wacce take baiwa, wani ya mallake ta, ita ce al'ama. Mushrika kuma a ayar wala amatun mu'minatun khairun min mushrika, mushrika kuma ana nufin al-hurra, wacce take ya ce. Saboda mai? Saboda an gwama ta da kalmar ama. Ya ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin, sai muka fahimci mushrikatun a nan sifa ce ta al-hurra, tunda nan an faɗi ama baiwa, to nan mushrika din ana nufin ya. Saboda me? Saboda a nuna maka cewa wanda yake mafi karanci a cikin ɓangaren muminai ta fuskar wato matsayi ita ce mace baiwa, ita ce ƙasa, to tafi wacce take ya ce a cikin mushrikai. Wato a cikin mushrikai waɗanda suke na ƙori su ne ‘ya'ya, akwai mushrikai bayi, to ‘ya'ya su ne a sama. To wannan da take a ƙasa a cikin muminai baiwa mumina tafi waccan da take sama a cikin mushrikai, ita ce ‘ya mushrika. Saboda haka idan aka ce baiwa mumina tafi ‘ya mushrika, kaga min babi aula ‘ya mu'mina tafi ‘ya mushrika, tunda baiwa ma tafi ta, to bare kuma ‘ya. Wannan shine fahwal khitab, shine ake kira al-qiyas al-jali ko al-qiyas al-aula, ko kuma wasu suna kiran shi mafhumul muwafaqa, wasu suna kiran shi fahwal khitab. Saboda haka ba ma sai an faɗa maka ba, tunda ka ji har an ce maka baiwa mumina tafi ya mushrika, to ba sai an kuma gaya maka cewa ya mumina tafi ya mushrika ba, tun daga baiwa ma tafi ta. An gane ko? Saboda haka wannan shine abin da a wannan abin nan yake nuna. Shi yasa Allah ce walau a'jabakum, walau a'jabatkum, koda ta ba ku sha'awa. Domin al-i'jab Wato maza sukan yi sha'awar auren waɗanda suke ‘'ya'ya ne, ba wanda suke nufin, ba wanda suke bayi ba. Zaka to walau a'jabatkum, shi kansa wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa mushrika anan ana nufin ‘ya. Saboda haka anan abinda Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana shine tafdilu manafi'id dini ala manafi'id dunya. Ana fifita abubuwan da za a gani na amfani na addini akan abubuwan da za a hango na maslahar duniya. Domin auren baiwa mumina abinda mutum zai hango kawai shine maslaha ta addini, ba maslaha ta duniya ba, ba maslaha ta duniya ba. Shi yasa zamu ga kissar Abdullahi ibn Rawaha, abinda ya gani kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa shaida yake cewa hiya tusalli wa tasumu wa tuhsinu alwudu wa tashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Annabi ya ce ya Abdullahi hadhihi mu'mina. To wannan ya hango har ya rantso cewa sai ya aure ta, tunda har ta samu shaida daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wanda kuma zai je ya auri mushrika, to lalle ba wani abu ya gani na imani da Allah ba, ba wani abu ya gani na tsoron Allah tare da ita ba, wani abu ya hango na amfanin duniya, ko ya ga kanta, ko ya ga tana da dukiya, ko ya ga 'yar wasu ce, ko yana neman ya aure ta don ya fake shi kada a taɓa shi, wataƙila yana jin tsoron danginta waɗanda suke mushrikai, za ka bari ya auri 'yarsu saboda ya samu kariya. To kaga wani amfani ne yake nema na duniya. To Ubangiji shi kuma yana fifita amfani na lahira, amfani na imani akan amfani na duniya. Shi yasa ya ce khairun. Saboda ka at-tafdil anan tafdil ne fil manafi', manfa'ar da za a abin nan. In aka ɗauke su a sikeli na duniya kaɗai, wannan baiwa ce, wannan kuma ya ce. In ka kalle su da wannan idan, to za ka ga cewa ai ya tana gaba da baiwa, musamman ma idan har ya kasance baiwar ta wani ce, ba taka ce da za ka yanta ta ba, baiwar wani ce. Dan kana sha'awar ka aure ta, ba za ka tirsasa shi ka ce yanta baiwarsa ba za ka aura. In ka ga ta yi maka za ka aura, sai dai ka aure ta a haka, shi baiwarsa ce, dan me zai rabu da zamantuwarsa baiwarsa saboda kana sha'awar za ka aura? To in ka aure ta, to ka sani 'ya'yan da za ku haifa bayansa ne. To in ka dubi wannan sai ka ga kai gara ka haƙura. Shi yasa Allah ce wa an tasbiru khairul lakum, ku yi haƙuri shi yafi muku. To amma idan ba za ku iya, ba ku da abin da za ku auri yar, man lam yajid minkum qawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat. Amma can ƙarshe sai ya ce wa an tasbiru khairul lakum. Nan irtikabu akhaffi ad-dararain, da mutum ya je ya zama ɗan iska mazinaci, gara ya auri baiwar, ko da 'ya'yansa ko za su zama bayi, wataƙila wancan in ya dube shi da idan rahama ya ‘yanta masa su. Saboda haka anan an dubi khairiyya da aka ce khairun, ana duba manafi ne na lahira, manafi ne na imani, ba manafi na duniya ba. Saboda dukkan wani aghrad, dukkan wasu abubuwa da suke shafi duniya, duniyanci, in dai har sun ci karo da addini, to babu alkhairi tare da su, babu alkhairi tare da su. Akwai wasu daga cikin malamai wanda suka fassara ama a cikin ayar da cewa ana nufin baiwa, ana nufin ya, ko kuma suka ɗauke shi itlaqul mar'a, ana nufin mace, wala amatun mu'mina ay wala imra'atun mu'mina khairun min mushrika. Suka ɗauke shi a matsayin bace kawai ake nufi, saboda ana cewa saboda da maza da mata duka ai bayan Allah ne, ana cewa Abdullahi, ana cewa Amatullah. To tunda haka ne, da nan inda aka ce wala amatun mu'mina da inda aka ce wala abdun mu'minun, duk ana nufin amatullahi, Abdullahi. Saboda haka ana nufin nan mutlaqul mar'a, can kuma ana nufin mutlaqul rajul. Nan mace kawai ake nufi, can kuma namiji kawai ake nufi. To amma wannan ba haka yake ba. In aka duba min jihatil lafz da min jihatil ma'ana da min jihatil lafz, ta fuskar ma'ana wannan fassarar tasu ba za ta yiwu ba. Haka nan ta fuskar lafazi shi ma ba za ta yi. Ta fuskar ma'ana zai zama akwai tikirari, ce wala tunkihul mushrikina, aka ce kada ku aurar wa mushrikai. Idan mutane sun san cewa annal mushrika, mace mushrika, bata kai almu'mina ba, bata kai abin nan, bata kai mace mu'mina ba, to meye dalilin kuma da sai an zo an ce wala tunkihul mushrikina? Zai zama maimai aka yi, tunda daga shi can an fifita ya mace akan ya mace wacce take mushrika.
Saboda haka sai ya zama namiji ma wanda yake mushriki an fi shi, saboda haka babu buƙatar a sake maimaitawa. To kaga makasudin da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da ayar dan yayi tambihi akan sa an kawar da shi. Makasudin kuma shine a nuna maka cewa aqallu afradi ahad as-sinfaini, wanda yake ƙasa a cikin waɗannan sinfi guda biyu shine sinfin mata waɗanda suke muminai da kuma mata waɗanda suke mushrikai. To a cikin mata muminai na can ƙasa su ne muminai bayi. To na can ƙasa ya fi waɗanda kuma suke nan a ƙoli. Nan mushrikai mata akwai ‘ya'ya akwai bayi. To in ka ɗauko ta ƙasa a can ita ce mumina baiwa, ta fi ta sama a nan ita ce mushrika ‘ya. Wannan shine hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci baiwa, ba wai yana nufin mace kawai ba, yana nufin mace baiwa. Saboda haka kalmar ama min jihatil ma'ana a fassara ta da cewa ana nufin baiwa wacce take da ma'anar mamluka ya fi dacewa akan a ce ana nufin mutlaqul mar'a. Hakanan shi ma al'abd a fassara shi da ma'anar bawa ya fi dacewa akan ka fassara shi a matsayin bawa wato namiji. Sannan kuma a larabci in aka ce al'ama to babu inda ake kawo al'ama ana nufin baiwar Allah, ko a ce al'abd kawai ana nufin bawan Allah. In aka ce al'ama ana nufin al-mamluka. Inda aka itlaqi in har ana nufin baiwar Allah to ce ake amatullah, ce ya amatallahi, sai an yi idafa. Haka nan idan bawan Allah ake nufi sai an ce ya abdallah, ba za a ce kawai al'abdu kuma kawai ana nufin bawan Allah ba. Saboda ta fuskar lafazi shi ma wannan fassarar tasu tana da kuskure ce. Allah ce walau a'jabatkum, wato koda kuwa ta burge ku ta dukkan wani yanayi da za ku iya gani ya burge ku, to ka ku yi wadda ku yi wannan aure, ku dawo ku aure ya baiwa mumina, ku auri baiwa mumina yafi alkhairi a gare ku. Sannan Allah ce wala tunkihul mushrikati hatta yu'minu, wala tunkihul mushrikina afwan, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurar wa mushrikai har sai sun yi imani. Anan ana haramta a aurarwa namiji mushriki ya musulma, mace musulma, a ba da ita aure ga mutumin da yake mushriki. To kaga idan anan ana nufin mushriki wanda yake zuwa alaf a zahirin wato istimali na alqur'ani, kaga ana magana ne akan mushrikai waɗanda suke bauta ma alloli barkatai, ba su yi imani da ranar lahira da aljanna da wuta ba, su ake nufi. Kada ku aura wa irin wannan ya mace musulma. Saboda kaga a nan gurin a wannan gabar ayar ba ta yi magana akan aurar da ya musulma ba ga kafiri ba kitabi, Kirista ko ba Yahudi. Saboda haka ina kenan aka samu haramcin mace wato musulma ta auri ba nasare ko ta auri ba Yahudi? Ina aka samu haramcin? Ba daga wannan ayar bane, ba daga wala tunkihul mushrikina bane, ba daga nan bane. Dan al mushrikina kamar yadda muka faɗa tana nufin masu bautar al'aliha al-muta'addida ma'a Allah, masu bautar alloli daban-daban tare da Allah, kuma su imani ranar lahira da aljanna da wuta ba. Kaga ba kitabi, ahlul kitabi ba za su shiga cikin wannan ma'anar ba. To kenan ayar ba kansu ta yake magana ba, tana magana akan wancan sinfi ne na kafirai. To ina aka samu haramcin wato musulma ta auri ba kitabi, ta auri ba nasari ko ta auri ba yahudi? To ko dai ya kasance istinadin na ilal ijma', tunda daman akwai ijma'i na musulmi tun daga zamanin sahabbai har kawo yau, ba a taɓa samun saɓani akan haramcin mace ta auri mace musulma ta auri wanda yake ba kitabi ba. Wannan ijma'i ne. To shi kansa ijma'i hujja ce mai zaman kanta. Bayan alkitab was sunna akwai al-ijma'. Duk kuma wani ijma'i to alqur'ani da sunna suna bakin ɗinsa, suna goyon bayansa, domin Ubangiji subhanahu wataala shi ya umarci musulmi da cewa kada ya kauce wa hanyar muminai, hanyar da muminai suka haɗu akan ta kai ya kauce mata. Man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Don haka duk wanda zai bi hanyar da ba ita ce hanyar da muminai suka haɗu akan ta ba, to Ubangiji ya ce za mu jibinta masa abin da ya jibinta, za mu ɗora masa nauyin da ya ɗaukar wa kansa, wa nuslihi jahannam, mu kuma jefa shi ya ƙonu a cikin wutar jahannama, wa sa'at masira.
Makoma ta yi muni. Saboda haka shi bin ijma'in musulmi wani abu ne wanda yake wajibi, hujja ce mai zaman kanta. Saboda haka tana yiwa annabi, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi ijma'i akan wannan, kamar yadda za mu zo mu gani a cikin maganganunsu da za mu kawo nan gaba, yana nuna sun ji wannan daga annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka abin ya zama mutawatir a tsakaninsu, ko kuma tadafurul adilla, dalilai daban-daban sun zo waɗanda suke nuna wato haramcin aure da kafira. Allah yana cewa wa in alimtumuhunna mu'minat fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa la hum yuhilluna lahunna. Idan kuka tabbatar su mu'minai ne, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, to kakku yadda ku mayar da su. Ana maganar matan da suka gudo daga Makka suka yi hijira zuwa Madina. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama da cewa a jarraba su, ba rigima kawai ce da mijinta ba ta ce ba za ta gudu wajen musulmin can ta ɓoye a can, ko rigima suka yi da iyayenta, ko wani aika aika ta yi, saboda haka take so ta nemi mafaka a cikin musulmi. To in sun zo sai ku jarraba su, ku tabbatar da cewa imani ne ya fito da su. In kuka tabbatar da cewa imanin da suka yi da Allah da manzansa shi ya fito da su daga wajen suka baro mazajensu suka zo cikinku, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kak ku kuskura kuma yadda su wajen mazajensu kafirai. La hunna hillun lahum, su matan ba su halatta gare su ba, wala hum yuhilluna lahunna, su ma mazan kafirai ba su halatta ga waɗannan mata mu'minai ba. To kaga a nan Allah subhanahu wata'ala sai ya jingina hanin da kafirci, wanda kafirci kuma a ammu min shirki. Dukkan wata shirka kafirci ce, amma ba dukkan wani kafirci ba ne yake zama shirka. An gane kalmar kafirci ta ƙunshi shirka, duk wata shirka kafirci ne. Shi yasa a cikin kissar mutanen nan biyu, sahib aljannatain, sahibul jannatain, wanda Allah ya bashi gonaki guda biyu, ce walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka walan wa walada, gabanin nan fa qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Kaga abin da ya fara da shi, akafarta, akafarta, shin ka kafirce wa wanda ya halicce ka asalinka daga turbaya, sannan daga digon maniyi, sannan ya daidaita ka ka zama cikakken mutum. Sai ya ce lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Kaga ya fara maganar kafirci sai ya dawo maganar shirka. Ya ce ni dai ubangiji na shine Allah, kuma ba zan yarda in yi shirka in hada shi da wani abu ba. Kaga kafirci kuma sai zo abin nan. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko da azabarsa ta hallakar da wannan gonar, mai Allah ce wa uhita bi samarihi fa asbaha yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Kaga can an fara akafarta, kuma ƙarshe ya ce lam ushrika bi rabbi ahada. Saboda haka duk wata shirka kafirci ce. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala sai ya jingina hukuncin waɗannan mata da haramcin su zuwa ga kafirci, ba zuwa ga shirka. To wannan sai ya ƙunshi dukkan wani kafirci, sawa'un kafirci ne na mushrikai ko kafirci ne na ahlul kitabi. Saboda su ma ahlul kitabi waɗanda suka ƙi yin imani da manzo sallallahu alaihi wasallama, ko kuma yahudu da suka ƙi yin imani da annabi Isa da annabi sallallahu alaihi wasallama, suka jirkita addinin da Allah ya ko annabawansu da shi, su ma kafirai ne. Kamar yadda muka ce Allah ya ce lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi. Kaga ashe akwai cikin ahlul kitabi waɗanda suka kafirta, waɗanda suka mutu a zamanin annabi Isa da annabi Musa alaihi salam suna kan addinin sa ba su jirkita ba, ahlul kitabi ne amma ba kafirai ba. Shi yasa aka ce min ahlil kitab, da a nuna ba dukkan wani ahlul kitab ba ne yake kafirai, laisu sawa'a. Allah ce ba ɗaya suke ba. Minhum ummatun qa'imatun yatluna min ahlil kitabi, minhum ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Saboda daga cikin su akwai waɗanda sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, suna karanta ayoyin littafin Allah. Amma waɗanda suka zo suka kafirce wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, to waɗannan ba mu'mini ba ne.
Kuma har suka jirkita addinin nasu, suka dawo suna cewa Isa dan Allah ne ko mahaifiyarsa Allah ce ko Allah uku ne, Allah ya kafirta su. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Don haka kaga Allah ya shigar da su cikin sahun kafirai. To yayin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kakkumai da mata mu'mine su koma ƙarƙashin kafirai, la hunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahunna. Wannan ya tattari dukkan kafirai, sawa'un ahlul kitabi, sawa'un mushrikai ko ahlul kitabi, duk sun shiga cikin wannan abin nan. Sannan a cikin ayar wannan kanta Allah ya nuna mana dalilin da yasa ya haramta, ce ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idnihi. Suna kira zuwa ga wuta, ma'ana suna kira zuwa ga asbabul dukhulin nar, suna kira zuwa ga abin da zai ja mutum ya shiga wuta. Kaga da wanda suke mushrikai da waɗanda suke kafiran ahlul kitabi aiki iri ɗaya suke, yad'una ila nar. Saboda wannan ita shine illar da haka ya shafi dukansu. Illa iyaka ayar da ta zo cikin suratul ma'ida ita ce ta yi togaciya, aka fitar da matansu, aka halatta wa maza muminai su auri matansu da bisa sharuɗin da za mu ambata insha Allah. Allah ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurar wa mushrikai har sai sun yi imani. Wala tunkihu, kun ga akwai bambanci tsakanin tankihu da tunkihu. Tankihu daga nakaha ne, thulathi ne. Tunkihu daga ankaha ne. Tankihu ku aura, tunkihu ku aurar. Ko a larabci ko a hausar mu sigar daban take, aura, aurar, kaga akwai bambanci. Aura shine tankihu, aurar tunkihu. To kaga idan mutum bai san wato fiqhul larabcin ba, ba mamaki ya riƙa karanta tankihu tankihu duka bi ce wala tankihul mushrikati wala tankihul mushrikina. To da zarar ya ce wala tankihul mushrikina, kada ku auri maza mushrikai, ma'ana kada ku mu'minai maza ku auri maza mushrikai, auren jinsi kenan. To an ce ka auri namiji musulmi ne, eh, saboda haka auren jinsi an hana tsakanin mushriki ne kawai da musulmi. Shi yasa wani ba arabi, wani balarabe da ya ji wani yana karanta, balaraban ƙauye ne, sai ya ji wani shi bai san Qur'ani ba, amma sai ya ji wani yana cewa wala tankihul mushrikina, sai ku yi tumai daka tsawa ya ce wallahi la nankihahum walau amanu, wallahi ba za mu ko sun yi imanin ma ba za mu aure su. Saboda shi ya ji ana cewa kai ya aure namiji, wai sai ya yi imani hatta yi uminu, har sai sun yi imani. Ya ce to wallahi ko sun imanin mu ba za mu aure su ba. To dan wasali kaɗan za ka canza sai ma'ana ta jirki ta canza gaba ɗaya. Allah ce hatta yu'minu, wannan bayanin ghayatun nahi din ne, ghayatul linnahi. Shi hanin yana tikewa ne zuwa ga lokacin da za su yi imani. Wannan shi yake nuna cewa kafiri idan matarsa ta musulunta to aurensu zai dakata, wato zai dakata, wato babu maganar ta ci gaba da zama a ƙarƙashinsa. Sannan idan shi ya musulunta daga baya fa huwa ahaqqu biha, matuƙar ne bata yi aure ba, matuƙar bata yi wani aure ba, to shi ya fi cancanta da ita, domin me? Domin an tiƙai, an wato taƙaice wato hanan ne zuwa ga imaninsu hatta yu'minu. To da zarar suka yi imani to shikenan auren su sai ya koma kamar yadda za mu yi bayanin sa a nan gaba. Allah ce wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Aure wato ku aurar wa bawa mu'mini yafi ku aurar wa da mushriki walau a'jabakum, ko da kuwa dan ya birge ku. Shi ma kamar yadda muka faɗa a nan mushrik ana nufin alhur, don a nuna mafi ƙaranci a cikin musulmi shine bawa mumini, shine ƙasa ƙasa yake da ɗa mumini. To wannan na ƙasa a cikin sinfin muminai ya fi wanda yake sama. Don a cikin mushrikai akwai mushriki ɗa, akwai mushriki bawa. To ɗa shine sama, bawa shine ƙasa. To na nan na ƙasan shine bawa mumini ya fi na saman ma, ballantana kuma na ƙasa.
Ɗa mushriki, ballantana kuma bawa mushriki. Allah ce ula'ika yad'una ila an-nar. Ula'ika ishara ce zuwa ga al-mushrikin, al-mushrikat da al-mushrikin da Allah ya faɗa. Sai dai kawai an yi taglibin, an rinjayar da janibin maza ne, kamar yadda yake uslubi na Alqur'ani, akan rinjayar da namiji akan mace. Saboda haka aka ce ula'ika yad'una, su waɗannan mushrikai maza da mata suna kira ne ila nar, suna kira ne zuwa ga wuta. Wannan shi ma ta'lil ne, kamar ana faɗar me yasa aka haramta a auri mata mushrikai ko a aurar wa maza mushrikai. Sai aka ce saboda yad'una ila nar. Addu'a ila nar ana nufin addu'a ila asbabihi, abinda zai jawo zuwa ga shiga wuta. Mushrikai kullum fafutukarsu su ga cewa sun jawo mutum zuwa ga addininsu, kamar yadda namiji yake haka mace ita ma take yi. To kuma alaƙar da take ta auratayya ita ce mafi ƙarfin alaƙa, kamar yadda muka faɗa, ta zamantakewa. Alaƙar surukutaka ita ce mafi ƙarfi, ta fi alaƙar maƙocinka ne, ta fi alaƙar kuna tare a kasuwa, ta fi alaƙar gari ya haɗa ku, ta fi alaƙar zamantakewa. In aka samu auratayya to alaƙa ta ƙara matsowa kurkusa. To shi yasa aka hana a samu auratayya a tsakankanin waɗannan, domin tasirin da alaƙar take yi. Tasirin alaƙar za ta iya haifar da mutum ya rasa imaninsa, mutum ya je ya auri mushrika, yana jin cewa kamar zai yi nasara akan ta, ƙarshe ta yi nasara akan shi. Ko ya auri mushriki, yana jin zai yi nasara a abin nan, ya aure wa mushriki, ana ga za ta zauna lafiya da imanin ta, ƙarshe kuma ya rinjaye ta, kasancewarsa shi namiji ne. Kuma wannan soyayya da take tsakanin maza, mace da mijinta yana da tasiri ƙwarai da gaske. Sannan da'awar da take ɓangaren mushrikai, da'awarsu ta zuwa ga wuta ta fi tsanani akan wacce take ɓangaren ahlul kitabi. Saboda me? Saboda ahlul kitabi sun yi imani da Allah subhanahu wata'ala shine mahalicci, sannan sun yi imani da cewa Allah ya aiko annabawa da manzanni, Allah ya saukar da littattafai, sun yi imani akwai ranar lahira, akwai aljanna, akwai wuta. Bayan amma su waɗanda suke mushrikai, duk waɗannan abubuwan ba su haɗa su da musulmi ba. Su ba su yi imani da ɗayantakar Allah subhanahu wata'ala ba wajen bauta, ba su yi imani da manzanni ba da littattafai da ranar lahira. Saboda haka su tazarar da take tsakaninsu da muminai tana da yawa. Saboda haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta cakuɗeɗeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu, ta duka ɓangarorin biyu, ta ɓangaren auren mace mushrika da kuma ta ɓangaren auren aurarwa da mushriki. Amma ahlul kitabi, saboda wannan kusancin da yake da su, sai aka wato togace namiji mumini ya auri bakitabiya, saboda janibin namiji ya fi ƙarfi akan janibin mace. Sannan kuma kasancewar akwai wannan wato ‘yar da'ira da suka yi tarayya a cikinta ta imani da Allah subhanahu wata'ala, ta imani da manzanni da annabawa da littattafai da abin nan, inda suka saba, sun saba dangane da ahlul kitabi, dangane da nasara, sun saba da abin da ya shafi bunuwati Isa alayhi salam da kuma imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ahlul kitabi suna cewa Isa, nasara suna cewa Isa dan Allah ne, sannan kuma su imani da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Bangaren yahudu kuma imani da annabi Isa alaihi salam da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, nan aka saba da su. Batun cewa Uzairu ibn Allah, Uzairu dan Allah ne, wani ban ta'ifa ce daga cikin Yahuda, ba duka Yahuda ne suke da wannan akida ba. Shi yasa zamu ga in banda a wannan ayar babu inda Allah ya ambaci cewa Yahudu suna cewa Uzairu dan Allah, sai a wannan gurin kadai Ubangiji ya faɗi haka. So haka wata da'ifa ce wanda za mu yi magana akan su wanda suke faɗar haka. Saboda haka kaga akwai gurin da aka haɗu, akwai kuma guraren da aka rabu. To saboda haka sun fi kusa akan mushrikai. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Saboda haka sun fi kusa akan wanda suke mushrikai ne. To Ubangiji subhanahu wataala sai ya halattawa namiji Mumini, musulmi mumini ya auri bakitabiya saboda ƙarfin tasirin namiji a kan mace. Don haka idan musulmi ya auri bakitabiya, ya yadda da ingancin addininta, al'aslu fi sihhati diniha, aslu sihhati diniha, cewa addininta asali mai kyau ne. Ya yadda da Annabi Isa, ya yadda da Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka ya yadda da littafan da Allah ya saukar wa Annabi Musa alaihi salam. Akwai wani abin da zai janyo ta kusa da shi, wanda kuma tasirin soyayya tsakanin miji da mata tana iya yiwa ya ja hankalinta ta shiga musulunci idan Allah ya nufe ta da shiriya, tunda abin a hannun Allah yake ba a hannunsa yake ba. To saboda haka sai aka halatta masa wannan, kasancewa ta ita janibinta yana da rauni, da cewa akan samu wani lokaci akasi, akan samu idan ya kasance shi namijin watakila ko yana ɗan sakaci ko tsananin soyayyarta ko rashin addini mai ƙarfi, yana yiwa ya aure ta shi ma kuma ya bi ta. Ana samun haka. Imran ibn Hittan ahadul ulama wa ahadu ru'usil khawarij, kuma ɗaya daga cikin malamai ne manya, yana da ruwaya a cikin Sahih Bukhari, Kitabul Libas, amma kuma yana daga cikin shugabannin khawarij. Sun ce dalilin zamansa ba khawarije, ya auri wata mata wacce take riƙaƙƙiya a harkar khawarijanci. Khawarij su ne wanda suke kafirta umumin musulmi, musamman shugabanni da wanda suka yarda da shugabancin su cewa ba sa shari'ar Allah. Saboda haka sai ya auri wata mace wacce take da wannan aƙidar, sai yake cewa wai ya aure ta saboda ya jawo hankalinta ta dawo ga sunna. Ƙarshe sai ci ta janye hankalinsa sai zama Bukhari. Saboda duk da gashi malami, to amma janibinsa akwai wani janibi da yake da rauni, shine Allah ya yi shi mummunan gaske, ita kuma Allah ya ta kyakkyawan gaske. To kaga tana da wani makami da shi kuma da shi zata yaƙe shi. An ce wata rana ta tsaya ta kalle shi daga muninsa, sai ta ce ana wa anta fil janna, ni da kai duk ɗan aljanna ne. Ya ce saboda me? Ya ce li'annaka u'titani fa shakarta wa utituka fa sabartu. Saboda kai an bani, an baka ni, ka ce Allah na gode maka, ni kuma aka baka ni aka jarrabe ni, ni kuma na yi haƙuri. To kaga ashakiru sabur, inna fi dhalika la'ayatan likulli sabbarin shakur. Shi yana cikin shakur saboda shi ya yi godewa ni'imar Allah, ita kuma ta yi haƙuri da muninsa. Saboda haka kaga duk da ita ce mace, shi namiji, to amma anan tana da wani makamin da ta yi amfani da shi, sai gashi ya zama riƙaƙƙen bakawariji, har yana murna da aka kashe Sayyidina Ali, Abdurrahman ibn Muljam da ya kashe Sayyidina Ali har waƙa ya masa: ya darbatan min taqiyyin ma arada biha illa liyubligha min dhil arshi ridwana, inni la adhkuruhu hinan fa ahsabuhu khairul bariyati awfa inda Allah mizana. Saboda haka har yaban Abdurrahman ibn Muljam yake cewa ya kashe Sayyidina Ali. Saboda haka Allah ce ulaika yad'una ila an-nar, ya faɗi haka dan ya nuna ku guje, domin suna iya jawo ku ku faɗa cikin wuta. Ana ce mun lokaci yayi, dole mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji Allah ya fi mana. Wa sallallahu.